Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a masu bibiye wannan lokaci, barkanmu da warhaka, da fatan an yi lafiya. Barkanmu da kuma shigowa wannan majalisi mu kyautata karatun Alkur'ani, wanda gidan wannan talabishin ta ware wannan shiri, wanda aka fara shirin da shi, wanda kuma shine a Sheikh Samu Adamu Bakori, babban limami a masallacin Banu Kumasi da ke GRA. A Sheikh, barka da zuwa wannan fili. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu, idan dai kuna bibiye da wannan shiri, wannan shine zama na uku tunda aka fara wannan shirin. Kuma a satin da ya shige ya fara karatu a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Naba'i, a yayin da ya karanta mana feji guda, wato tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 30. Yana cikin tsintsince mana a inda mafi yawancin makaranta suke samun kurakurai, sai lokaci ya yi mana halin nasa. Insha Allahu yau malam zai karkare wannan feji, kuma in hali ya ba da mu shiga feji na gaba. Kamar kullum, shirin da yana nan akan tsarinsa. Idan malam ya yi karatu ya kuma bibi abin da ya karanta ta hanyar fita mana da hukunce-hukunce da ka'idoji da kuma kusakuran da muke afkawa a cikinsu, a za mu ba da dama a ƙarshen shiri domin ku masu kallon mu kuma ku shigo cikin wannan fili ku yi karatun Alkur'ani ko ku yi tambaya ko kuma ku ba da gudunmawa. A Sheikh, a masu kallon mu, ina fatan insha Allah kuma sun shirya, suna ta jiran mu, domin ga lokaci har ya tafi, kuma na san insha Allah sun riƙe inda aka tsaya kuma kowa ya ɗauko alƙur'aninsa. Ina ganin ba tare ɓata lokaci ba muna iya fara wannan shiri kamar yadda muka shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، uwa masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu dasa daga inda muka tsaya. To amma kamar yadda muka ɗauki alƙawarin cewa duk sanda muka zo shi a cikin wannan shirin za mu fara gabatar da karatun Alƙur'ani, ainihin bayani kan hukunce-hukunce na karatun, sai mun fara gabatar da karatun sannan. Satin da ya gabata mun karanta shafi ɗaya a cikin Suratul Naba, so ba mu yi da karkare shi ba. Yau ma za a yi haƙuri, sai mu ƙara karanta shafin, sai kuma mu tashi daga bayanin inda muka tsaya, aya ta 10 muka tsaya, za mu tashi aya ta 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. Alhamdulillah. Kamar yadda muka ce mun tsaya aya ta 10 cikin suratul Naba, shine inda Allah subhanahu wataala yake cewa waja'alna al-laila libasa. Ita ce aya ta 10 cikin suratul Naba. To sai aya ta gaba Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna an-nahara, waja'alna an-nahara, kamar yadda muka fiɗe a cikin waja'alna al-laila, shi ma nan ga lam nan wanda ɗaure ta za a yi, lamun fi'ili ce, sannan a kiyaye ain. Waja'a, waja'a, waja'al, waja'alna an-nahara. Sannan za a ga shadda akan ita nun ta an-nahar. Duk inda harafin nun ya zo da shadda ko harafin mim ya zo da shadda, za a yi mai gunna harka biyu, ma'ana za a yi gunna ainihin ita kuma gunna nan tana fitowa ne daga cikin alkhayshum, ma'ana can cikin ainihin ƙofa ta hanci ta daga nan ake fito ainihin ita gunna ɗin. Waja'alna wannan ɗin da kace shine gunna. Waja'alna nahara ma'asha, sannan nahara da harafin ra nan shi ma mun yi bayani, duk inda ra take da fatha ma'ana wasali sama za a kaurara ta, ba za ka ce waja'alna nahara ma'asha. In ka ce nahara ka yi kenan, ma'ana ka sirara ta, wanda kuma hukuncin ta anan kaurara. Sannan a kiyaye wajen ainihin kaurarawa, kada a kaurara kuma abin da ke bayanta. Misali kaga ha ba ta daga cikin haruffa masu kauri. Waja'alna ha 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 ha, kada ka ce waja'alna nahara ma'asha, ka kaurara ha tare da ita kuma ra. Waja'alna nahara ma'asha, sannan ma'a shi ma al'ain ma'asha. Sai Allah subhanahu wataala aya ta gaba sai ce mi wa banayna fawqakum sab'an shidada. Allah ce wa banayna fawqakum sab nan wurin sin ce sa sab, sannan kuma akwai ainihin harafin ba wanda yake da dauri, shi kuma kalkala kenan. Maimakon ka ce wa banaina fawqakum sab'an shidada, ka daure ta gam sab'an shidada, ko ka dan sake ta kamar yadda muka yi bayani. Kalkala ita ce a dan saki harafi ko ya ne dan wala, ma'ana ka dan bashi ya dan kada ko ya ma'ana a nan wurin wa banaina fawqakum sab'an shidada, sannan ga ikhfa'i kuma sab'a sab'an shidada. Shi kuma ikhfa'i abinda ake so lokacin da ka zo yin shi, gunnar da za ka yi idan harafin ikhfa'i ne.
Baya da kauri, ya zama ita ma gunnan ba ta da kauri. Kaga nan harafin ikhfa'i na shin sab'an, to wannan din da zaka ce kaka kawara, kaka ce sab'an shidada, kaka kaurara ainihin gunnar ka ta ikhfa'i, saboda harafin shin baya da kauri. Amma idan da harafin da ke gaban ainihin ita wannan nun ta tanwini yana da kauri, to shi ma sai a kaurara ita wannan gunnar. To sannan kuma ana buƙatar lokacin da ainihin ka zo yin gunna, kada ka sake ka taɓa ainihin mafita harafi, ka tsaya tsaka tsakiya. Kai baka taɓa mafita harafi, kai kuma baka yi nisa da shi ba. Ya zamanto lokacin da ka gama ikhfa'in ka, kana gama yin gunna, za ka taɓa wannan harafin, kusa kake da shi, amma kai baka kai ga taɓa ba. Kaga wa banaina fawqakum sab'an an shidada, ina gama gunna sai kuma in ainihin mafita harafin. وبنينا فوقكم سبعا شدادا. آية وسألت وجعلنا سراجا وهاجا، وجعلنا سراجا وهاجا. Sannan nan waja'alna mun yi bayani kanta a baya. Sai Allah ya ce sirajan, kaga waja'alna sira ga harafin ra nan tana da kauri, sirajan wa kuma wani hukunci nan na idgham, wannan shi ake ce mai idgham bi gunna, shine idgham naqis, ma'ana nakasashen idgami kenan, ma'ana ana yin gunna a cikin shi. Wanda yasa aka ce mashi nakasashe saboda harafin nun baya shiga cikin harafin da ke gaba ya ɓoye ba tare da an ji ko da sifa ba, to kuma sai ya rage sifa, saboda sifa ainihin gunna sifa ce ta nun, to maimakon nun ɗin ta shige duka a ce waja'alna sirajan wahaja, kamar wanda wata riwaya akan yi, to nan wurin sai ka tsaya kai gunna. Ita kuma gunna duk da baka hiddo nun ba, sifa ce ta nun, to saboda haka kaga ka dan saki wani abu koya ne na nun din, to shi yasa aka ce mai idgham naqis, ma'ana na ƙasashen idgham. To amma shi ma yanda ake yin shi, za a shigar da nun din cikin harafin da ke gabanta, amma kuma za a yi gunna, ma'ana za a yi gunna. Waja'alna sirajan wahaja. To a nan wurin wani tsaya ɗan yi bayani. Mafi yawancin makaranta har da waɗanda suke sun ɗan yi nisa a cikin karatu ba su bambance tsakanin idgham wanda ake magunna da kuma idghami wanda za ka yi ga ya kamar kaya gunna ma baka gunna ba. Ma'ana gunne dole ne ta ina take fitowa, kamar yadda muka ce ta hanci. To dole ne ya zamanto lokacin da kake gunna, idan da za ka riƙe hancinka to zai zamanto kwata-kwata karatun zai tsaya. Amma da ka zo ka ce kana idghami kana gunna, kuma ka riƙe hancinka ka ji suna ta tafiya, to ba gunna kai ba, ka yi idgham, ka shigar da harafin nun dukkan shi a cikin harafin da ke gaban shi, baka sanya gunna ba. Bari mu ba da misali. Nan Allah ya ce waja'alna sirajan, ka ji yari, waja'alna sirajan ba ta yi ba. Amma yanzu idan na hidda gunne ne idghamin kadai za su tafi. Misali waja'alna sirajan wahaja, kaji na hidda shi lafiya lau.
Amma kuma kamar akwai gunnan malam.
A ba a yadda da gunne ba, wannan hancin da na rihe karatun ma dace a zai riƙe.
Kenan ba dan tazarar da ake samu bace kai gunnan wani abu ne.
A'a, wannan shi dole dan ta cikin hanci yasa aka ce ta cikin hanci take fitowa. Ai sifa ce ta nuna wannan din, dole ai ta hanci za ta fito. Yanzu ka ce kare hancin ka ba za ta fito. To wannan din ita ce gunna, ka gane? To wannan sautin da ke hitowa, shi gunna sauti ne wanda daga hanci yake, da an hidda ta to za ka ji ana ta karatu ba tare da ya tsaya. Shi kuma duk abin da ke hitowa da sautin da ke hitowa daga hanci, da kariyar hanci, to kuma zai tsaye da karatu. An gane wannan? To wannan ma makaranta ya kamata a kiyaye wannan. Sai Allah subhanahu wataala ya ce waja'alna sirajan wahaja. Sannan nan kuma wannan harafin na ha babba yana da shadda, kenan ha biyu ce wurin. Da yawa zaka ji makaranta suna cewa waja'alna sirajan wahaja, zaka ji akwai masu cewa to rashin cewa wahaja ɗin to ka ainihin lalata karatu, saboda ainihin kalmar wannan harafin nata yana da shadda, wahaja. An gane?
Sai Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja. To nan cikin wannan aya muna da kusan ikhfa'i kala ko kuma ikhfa'i na harafi. Kaga na farko Allah ya ce wa anzalna, wa anzalna, shi ma wani ikhfa'in ainihin harafin shi ba mai kauri ba ne, shi ma ba za a kawar ainihin gunnan ba. Ba za mu ce wa anzalna, gunnan ba ta da kauri saboda harafin ikhfa'in da ke gaba ba mai kauri ba ne. Sannan a kiyaye hidin zai, shi ma harafin zai kada ya kama da zal, kada wa anzalna, an gane, kada kuma a kaurara shi wa anzalna. A za yana da kamanceceniya ko kuma ina iya ce maka iri ɗaya ne da harafin za na Bahaushe, illa kawai wannan akwai wasu sifofi wanda ake so a ɗan ƙara a cikin shi, kamar sifa ta safir wanda Bahaushe ba ruwan shi da wannan. Dan Bahaushe yanzu yana ce zan je, za ɗin shi ma yana iya ta ciki ciki kuma a gane, amma za ta ainihin Qur'ani sai an fiddo wannan sifa ta safir, an ji wannan zizai za za za. Wa anzalna, sannan ga lam na ita ma lamun fi'ili ce, yadda muka ce a wajen waja'alna, shi ma nan za mu ce ita ma lam ɗin sai an kame ta. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, sannan minal shi ma ga wata lam ɗin a riƙe ta. Mu'sirati ga ain, ita ma ba mu'sirati, a al'ain, mu' bil ain wanda take hitowa nan tsakiya, nan in ka taɓa nan zaka yi ta. Mu'sirati, mu'sirati, an gane. Sannan sad ita ma mu'si ba mu'si ba, mu'si, si si si, an gane. Mu'sirati ma'an, to shi ma ga wani ikhfa'i, ma'an thajjaja. Tha, kaga harafin tha ne, kuma harafin tha yana daga cikin harufa na ikhfa'i guda 15, kuma kahin shi akwai nunin ta tanwini. Ma'an, ba za ka ce ma'an thajjaja, kaga ka izhari. Sannan kaga ba za ka ce ma athajjaja, ka idghami kenan. To baina baina za ka tsaya. Ma an, shi ma kamar yadda na hidi wajen shi ma zai zamanto harafin tha shi ma bai da kauri, saboda haka ba za ka kawar da gunna ba, za ka tsaya ka yi gunna siririya, sannan ka dakaci mafita harafi, kana gama gunna ka faɗa mafita harafi, ka fita harafi. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Wato gunna tana da wani abu, in ka iya ta zaka ji har daɗin karatu take ƙara. Dan nan makaranta waɗanda suka iya, malaman da suka iya karatu, zaka ji nan ne suke kaɗawa, ka ji abin kamar kaɗa mai. Sai Allah ya ce linukhrija bihi habban wa nabata. Linukhrija, linukhrija, kaga nan linukhrija ba linukhrija ba, ba kuma linuhrija ba ko linuhrija, a kha yadda ka san zaka fiddo kaki, kai kaki, to haka zaka kako ta. Kha, linukhrija, linukhrija, linukhrija. Duk da dai ba a son ai mubalaga sosai wajen kakin, kada ka jawo ma kanka abinda ba shi ba ne ba, amma dai ana so ta hito kamar kana kaki, linukh, linukh, kha, saboda ita mafitatta nan ne makoshi, daidai inda kake kako majina nan ne mafitarta, adinal halq kenan. Ita da harafin ghain duk daga nan suke fita. Linukhrija, to kaga nan mun samu ra, mun samu ra, amma wace iri? Mai wasali ƙasa. To kaga nan ita kuma wannan ra ɗin ba za mu kaura ta kwata kwata har abada. Duk inda ra ta zama tana da wasali ƙasa, to ba za ka taɓa kaura ta ba. Za ka ce linukhrija, linukhrija bihi, a sai dai linukhrija, linukhrija bihi, linukhrija bihi habban wa nabata, habban wa nabata. Nan ma ga wani idghami hukuncin nan ba, ka gani? So habban wa nabata. Sai Allah ce wa jannatin alfafa. Wa jannatin, nun mushaddada za a mata gunna. Wa jannatin, nan kuma kaji mun ce tin, kaga nun ta fito.
Saboda me? Saboda abin da ke gabanta harafin hamza ne. To kuma alhamza tana cikin harufan izhari, shi kuma izhari bayyana al'abinan nuni sakina ake ko nuni ta tanwini a hido ta karara kowa ya ji ta. Wajannatin, wajannatin alfafa. Sannan harafin fa shi ma kamar yadda ne bayani a baya, a cikin Alƙur'ani ba harafin fa, ba a ce alfafa, sai dai fa fa fa. Wajannatin alfafa, nan ma ga lam al, ba za ka ce alifafa, sai dai alfafa ko? Sai Allah ya ce inna yawmal fasli kana miqata. Inna nun mushaddada, yawmal kalam, yawmal, kada ce yawmal fasli. Sannan a kiyaye wannan fa din ba ta da kauri, amma harafin sad yana da kauri. Kenan ba za ni ce inna yawmal fasli kana miqata, sai dai in feke harafin fa dan kada ya haɗe da harafin sad, in bambance su. Inna yawmal fa fa, inna yawmal fasli kana miqata. Sannan harafin qa shi ma mun yi bayani, maimakon cewa ƙa ƙa, in ka ce ƙa ka haɗe harafin ƙa na Bahaushe inda kake magana kamar kana abin nan, kamar ka ce kadangare, ka ƙa ka ce ka ƙa. To shi kuma a Ƙur'ani ba ƙa. Harafin ƙa na Alƙur'ani yana fitowa ne daga aqsal lisan, can ƙarshen harshe. Ita kuma harafin ƙa ta Bahaushe wasu lisan take fitowa, tsakiyar harshe nan take fitowa. To nan shi ma sai an kiyaye. Wajen inna yawmal fasli kana miqata. Sai Allah ce yawma yunfakhu fi s-suri fatatuna afwaja. Yawma yunfakhu, nan ga ikhfa'i na harafin fa, ainihin nunu sakina za a ainihin mata ikhfa'i a nan wurin, harafin fa ne ya zo gaba. Shi ma kamar yadda muka ce fa ba ta daga cikin harufa masu kauri, saboda haka ba za a kawar da ikhfa'in harafin fa ba. To sai dai yawma yunfakhu, so sai dai nan fa, ita ma fa ɗin nan sai an kiyaye garin cewa yunfakhu kada a kaurara harafin fa, maimakon kuma ainihin bai da kauri, ƙoƙarin kaurara harafin kha, saboda ita harafin kha ɗin nan yunfakhu khu tana da kauri. In baka yi da gaske ba to sai ka ga sun haɗe, sai ka ce yawma yunfakhu, kaga fakhu, kaga ka kaurara ita harafin fa ɗin, bayan kuma ba kauri gare shi. Yawma yunfakhu fa fa yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Sannan wannan kuma fatatuna afwaja, a riwayar Hafs za a fiddo harafin alhamza ne karara a ji shi, fata fata a ɗaure shi kuma fatatuna afwaja. Duk da cewa akwai riwayoyin da za a yi mashi ainihin tasiri, amma nan ainihin ba za a yi wannan ba, za a fiddo shi karara a ji shi. Sannan kuma ba za a yi mai wasali ba, ba za a ce fata'atuna afwaja ko kuma a mai rabin wasali, fata'atuna afwaja, kai ka ɗaure amma kuma kamar baka ɗaure ba, amma a ɗaure shi kam fata'tuna afwaja.
Wani kuma kenan malam matar ruwa bace wani ya gaji ya ce fatatuna, ni na jin
Eh, fatatuna shine nake ce ma, ai kaga an cira alhamza ai tasiri shi to ba ba a'a, ba fatatuna ba, fatatuna kawai ja ne za a yi fatatuna, amma ba wannan riwayar da kake magana ba ce ba, ba riwayan Hafsu ba ce ba, a wata riwayan ce za a samu.
fatatuna wani malam
Abin da ya sanya ba za mu shigar da kanmu wannan ba, mun riga mun yi ma masu kallo alƙawarin cewa za mu tsaya ne akan riwayan Hafsu dan ita tafi shuhura kuma mafi yawancin mutane da ita suke karatu. So saboda haka za mu takaita a kanta. In Allah ya kaddara mu ya rayuwar mu ta yi albarka har ta kai lokacin da za mu sauke Alƙur'ani, to ina iya ganin kuma yiwuwar a samu wata riwayan a saka insha Allah. To kaga ya ce yawma yunfakhu fi s-suri fatatuna afwaja. Sai ce wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Wa Ce maddul wajib al-muttasil, ana za a jata alal aqalli a mata haraka huɗu ko kuma haraka biyar. فتحت السماء فكانت أبوابا لما فكانت أبوابا أهدو تا kuma a hiddo min a hiddo kuma a kada a shigar da wani cikin wani, shi ma shigar da wani cikin wani zai koma ka tashi daga Hafs ka koma wata riwaya. Akwai riwayan da ake shigar da ainihin shi ainihin harakar ta alhamza, harakar ta alhamza sai a maido ma harafin da ke bayan. Misali, duk da dai ban cika san ina shiga cikin wasu riwayan ba, amma saboda na san akwai masu irin wannan karatu. Misali, wa futihatis sama'u fakanat abwaba, kaga ta maimakon kanat sai ta zama ta, sai ta zama kanata, kanata, amma ba za ka ce abuwa ba, sai dai kuma wannan ita alhamza an ɗauke ta. Mun gane? To amma a Hafs za a hiddo harafin ta nan gurin sun zai zama an hiddo mashi ainihin ɗaurin shi yadda yake. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba, fakanat abwaba. Sai Allah ce a nan abuwa shi ma ake akwai kalkala. Fakanat ab b b b abwaba. Sai gaba Allah ce wasuyiratil jibalu fakanat saraba. Wasuyi, wasuyi, wasuyi. Wannan shaddi a kiyaye ta, ba wasuyi ba, ba wasuyirati ba, a wasuyi, kamar yadda muka yi bayanin iyyaka na'budu, shi ma nan wasuyi, wasuyiratil jibali akwai shadda. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, shi ma fakanat sai ka hidda ta ɗin nan, sannan kuma ka hidda sa. Fakanat saraba, ba fakanat saraba, kada kai mata idghami ka shiga da ita cikin sin a har abin da riwayar Hafs an Asim babu wannan.
Na'am.
Inna jahannama kanat mirsada. Inna nunin mushaddada akwai gunna, sai ka tsaya ka yi gunna. Inna sannan jahannama, jahannama shi ma gunna ce. Jahannama sannan kanat mirsada. Nan wannan raɗin duk da cewa ta biyo kasra, ma'ana wasali ƙasa take biye da shi. In mun ɗauki mim, harafin mim za mu ga yana da kasra, amma ra tana da me? Tana da ɗauri. A ƙa'ida idan harafin ra ya biyo harafi mai kasra, ya zamanto shine gaban harafi mai kasra, to za a yi ma wannan ra ɗin tarqiqi. To amma akwai wuraren da aka keɓe, to nan yana daga cikin waɗannan wuraren yayin da aka samu harafi mai kauri a gaban ita wannan ra ɗin. Kaga nan wurin sad, harafin sad yana da kauri. Maimakon ka ce inna jahannama kanat mirsada, kaga kasira ba ma daɗi ko? To amma idan ka kaurara ta zaka ji daɗi, zaka ji abun ya ɗan yi zaƙi. Inna jahannama kanat mirsada, saboda wannan sa ɗin ta gaba yasa ita ma ra aka ce to a kaurara ta, saboda nan ɗauri gare ta ba independent ba ce, ma'ana ba ta da ainihin yancin da za a ce a yi mata yadda take so ko kuma yadda take ɗauka a baya. To saboda haka sun da ta zo bayan harafi mai kauri sai a kaurara ta. Wannan sai ce mi للطاغين مآبا. للطا طا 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 طا, kaka ce liɗa, in ka ce liɗa kaga wannan ta Bahaushe ce, ta yaran Hausa ce ɗa ko liɗa ko. To a Larabci ko kuma in ce a Qur'ani ta ake ce mata ta. Liɗa da ita da harafin ta da harafin dal duk mafitar su ɗaya, sai dai ita wannan tana da sifofin da su waɗancan ba su da su. Kamar misali tana da kauri, tana da itibaq, duka sifofin. Litta sannan ni shi ma nan kana ce litaghina, a akwai harafin lam ko kuma in ce harafin alif da lam da aka ɓoye, lamu shamsiyya ce a gurin, an ɓoye harafin alif da lam sai ya zamanto lam ɗin farko da ta shahe alif da lam ɗin, sai kuma ta sa ma ainihin harafin da ke gaba Shadda sai zama lit-taghina, sai zama lil-taghina ba, sai kuma bai zama lit-taghina. Lit-taghina ma'aba, lit-taghina ma'aba. Sai gaba Allah ce labithina fiha ahqaba, labithina fiha ahqaba. Allah ce labithina, nan wani harafin tha ne, harafin tha, kada a ce labisina, ba sin ba ne ba, labithina. Akwai bambanci da ka ce labisina ka canza ma'ana, da ka ce labisina ka canza ma'ana, kuma ma'anar da zaka canza ba ƙaramin canji kai. Allah ya ce labithina za su zauna a cikinta, kai kuma ka ce labisina za su sanya a cikinta, ka kawo na sanya tufafi maimakon na zama a wurin. An gane? So kaga ka canza mata ma'ana. Saboda haka a kiyaye wannan labithina bitha'i bitha. Abinda yasa muke ta ƙoƙarin a gyara karatu ba dan komai ba, saboda ko ba dan komai ba, kakka canza ma alqur'ani ma'anar shi, kakka canza ma alqur'ani ma'anar shi, ka bide shi. Yanzu babu yanda za a yi, duk yanda kake son ka karanta qur'ani yanda ka iya, ka ce da labisina da sin da labithina kuma ɗaya suke, ba ɗaya suke, akwai bambanci. Saboda haka sai an kiyaye. Labithina fiha ahqaba, labithina fiha, za mu ga akwai madda a nan, akwai alamar ja. To me bambancin wannan madda? Wannan madda ana ce mata maddul jaiz al-munfasil. To me bambancin ta da waccan? Bambancin ta da waccan da muka karanto ta as-sama da muka yi a baya, bambancin su shine ita wannan in an lura za a ga madda tsakanin ainihin kalma da kalma akai madda. Kaga fiha kalma ce, ahqaba kalma ce, kaga fiha din aka ga fiha ahqaba. Shi ko wannan as-sama, kaga da ma da ku din da aka hidi dukkan menene, duk kalma ɗaya ce. To shine idan ainihin harafin madda ya zo gaba aka samu alhamza a cikin kalma guda kamar as-sama'u, to shine maddul wajibul munfasil. Idan kuma harafin madda ya zo aka samu alhamza gaba, amma harafin madda cikin ƙarshen kalmar farko, alhamza kuma farkon kalma ta gaba, to nan wurin ita ake ce maddul jaizul munfasil. Abin da yasa aka ce mata jaiz, saboda ka ga dama ka yi ta duka, ka ga dama kuma ka taƙaita da haraka biyu kawai kamar maddu tabi'i. Kaga nan ita waccan dole sai kai yasa aka ce mata wajibi.
Ita waccan dole ce kenan malam.
Kaga nan ina iya cewa labithina fiha ahqaba, sannan kuma ina iya cewa labithina fiha ahqaba. Kaga ban ja duk ina da wannan zaɓi saboda a rarrabe suke, ba ainihin a bayyana ba, ai a haɗa ba. To wannan kenan. Sai kuma gaba sai Allah ya ce la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Shi ma la yadhuquna nan da yawa hatta waɗanda suka ƙware a karatu suna samun wannan matsala. Wannan harafin zal wanda ke da ha dhamma, zu maimakon zu zu za zi zu, sai a maida shi zu, la yadhuquna, sai ta koma za zi zu na harafin za. To sai an kiyaye. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. To wannan bardan shi ma ga harafin ra can baya mun ce harafin ra din da yake da ɗauri a baya mun mai tafkhim ko, saboda me? Saboda yana da harafi mai kauri a gaban shi. To nan wurin wannan ma tafkhim ne ba dan wannan harafin a gaba, saboda shi kuma ya biyo harafi mai wasali sama mai fata. A ka'ida kamar yadda na ce duk harafin ra mai ɗauri da ya biyo harafi wanda yake mai fatha ne ko damma, to za a kawar shi. Don kuma ya biyo kasara za a sirara shi. To wurin kasarar ne sai aka samu istithna'at, ai aka yi togaciya banda kaza banda kaza. Daga cikin abin da aka ce banda shi shine ko da kasarar ta biyo, to amma idan gaba an samu harafi mai kauri to za a kawar. Kamar mirsad, kamar qirtas, duka za a kawar wannan ainihin binan ram. Amma a asalinta ba kauri ba ne ba, Hukuncin da zuwan wannan harafin mai kauri a gaba shi yasa za a kawara ta. Fata malam, ina ganin kamar duk da ba mu zo gaba ba, amma lokaci na ta hararan mu, kuma kila ina ganin mutane na ta kiran.
Na'am, na ai da ke na kashe kiran ma saboda ka samu ka karkare.
Ok, to. To ai na ga gaskiya, to bari mu ƙare aya biyu, so mun kawo gaba sai mu tsaya. To sai Allah ya ce la yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Sharaba ka ce sharaba, sharaba kaga an mata abin nan ba a mata kauri ba, an maida ta siririya, wanda kuma hukuncin ta nan shine ta zama mai kauri ce, kamar yadda muka yi bayani, duk inda ra take tana da wasali sama ita kanta, to ba wata magana kawai kawai ta baya. Saboda kaga nan wurin la yadhuquna fiha bardan wala sharaba sharaba. Ka gani? Sai Allah gaba sai ya ce illa hamiman wa ghassaqa, illa hamiman wa ghassaqa. Kaga illa hamiman wa, ha ce wannan hamiman wa, mun yi bayani kan idgham ko wanda an yi misali da ci, shi ma na a ƙoƙari a hiddo gunnan. Illa hamiman wa ghassaqa. Sannan wannan sin din tana da shi, kada ka zo karanta ta ka ce wa ghassaqa, a wa ghassa, wa ghassaqa, illa hamiman wa ghassaqa. Sannan sai ayar da za mu ta ƙarshe ita ce Allah subhanahu wataala ce jaza'an wifaqa. Shi ma nan muna da madda, mun lura za mu ga jaza'an kalma guda ce, cikin take da madda, cikin take da harafin ainihin alhamza, kenan ta zama mi, ta zama wajibi. Kenan nan wurin ba wani magana in yi ta kaɗan ko in yi ta da yawa, a dole kawai in cika ta. Jaza'an wifaqa. Sannan ga wani idgham ɗin nan duk dai muna ta haɗuwa da shi, idghami na ainihin harafin wa wanda ake shigar da ainihin nunu sakina ko ta tanwini cikin harafin wawu da ke gaba. To insha Allah nan za mu dakata, mu ɗan malahi yau mun ɗan ɗiba da yawa insha Allah.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kadai zakin karatu ya kwashe ku, manta da cewa kuna sauraron shirin Mu Gyara Karatun Alkur'ani ne wanda ke zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta HK Online TV tare da Imam a Sheikh Samu Adamu Bakori, wanda kuma shiri ne wanda ya gabata muka karkare. Kamar kullum dai za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin wannan shiri ku ba mu gudunmuwarku, kuma lambar da za a same mu ita ce ga ta nan an rubuta a jikin sikirin, kuma zan karanta ta saboda masu ɗauka. Ita ce 09025374245. Zan maimaita lamba, ita ce 09025374245. Sai a kira mu domin a yi karatu malam ya gyara akan wannan feji da malam ya karanta mana. Sana kuma babu laifi ana iya yin tambaya akan darasin da malam yayi, sana babu laifi kuma za a yi tsokaci ko ba da gudunmuwa. Muna sauraron ku insha Allah. Allah taimaki malam, a cikin ɗan ƙarin bayanin da kai mana yanzu akwai wata aya da ni ma nukan ji a waɗansu kan faɗa wani lokaci, ni ma ƙila da Allah saboda cakuɗuwa da su abin ni ma ya kwashe ni. Za ka ji kamar wannan cewa littagina littagina. To ya nake ganin ƙila ko dan suna kama da suna kace mafita su ɗaya ne shi ta ake wannan koko kuma zai yi hakan a yi.
Eh, a ba daidai ba ne karatu, amma wannan ina ga ƙoƙarin karanta ta yadda take ne yake jawowa wanda ma zai karanta yake karanta ta haka.
Na'am.
Ita kamar yadda muka ce, ko da mun ce kusan tana da ainihin kamanceceniya da harafin ta a wurin mafita, dukkansu suna fita a wani wuri da ake ce ma ainihin khuful lisan ma'a usul thanayal ulya. Ma'ana in ka ɗauki daidai kan harshenka ka ɗora shi daidai inda mahaɗar haƙori take da dasashi, nan inda wannan Harafin da zai fito, harafin da zai fito, nan harafin ta zai fito. To inda abin da ke bambance ita ta ɗin da wancan da sifa da ake ce ma al-isti'la, ma'ana tana da kauri, tana da kauri, wanda kaurin nan shi kuma ba wani abu ke sa ta kaurin ba, lokacin da ka zo karanta ta harshen ka zai ɗaga ya sama. An gane? To shi ma kuma tana da wata sifa da ake ce ma sifatul itbaq. Ita ma duk sifofi ne da suke sa ta tana zama mai kauri. To wannan sifofin su ne suke bambance ta tsakanin haruffan na ta da kuma harafin da. To kuma kaga harafin da suna musharaka shi wannan harafin na ta a cikin cewa shi ma harafin ƙalƙala ne, harafin ƙalƙala ne, harafin ta shi ma harafin ƙalƙala ne. Duka kaga sun haɗu a wannan sifa ne. Saboda haka ta, idan ka ce ta, kai kanka za ka ji cewa ta ɗinka ba ta fito. Ka fahimta? Saboda haka ta, ta, ta a kiyaye. Kuma za a fahimci wannan ne da yau da gobe, koyo yau da gobe. Don wannan abin da muke yi a cikin wannan shiri, muna ƙoƙarin a ɗan goge waɗanda ba su suka ɗan san abun. Misali, suna karatu sun tsammanin daidai suke kuma ba daidai suke ba. Amma gaskiyar magana sai wani mutum ya je ya zauna gaban malam ya karanta, malam ya gyara.
Muna ya kira mu. Salamu alaikum.
Alaikum.
Na'am. Kana cikin lafiya lau, barkan ka da shigowa wannan shiri namu na a kyautata karatun Alkur'ani.
Malam Jamilu, muna lafiya.
Da fatan ne yayi ba mu sani ba.
Na.
Na'am.
Masha Allah, sunana Abdullahi Lawal Gashi.
Na'am. Malam Abdullahi, barka da zuwa.
To,
Na'am.
muna tare da ku kuma muna ma malam sannu da ƙoƙari, Allah ta'ala ya sa albarka.
Amin, amin. Allah ya ba da lada, mun gode.
Shirya shirya to Allah ya saka da alheri.
Na'am. Na'am, amin, amin, tare da ku gaba ɗaya.
Na fata Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin, amin, mun gode, Allah ya ba da lada.
Ya Rabbi.
To saboda haka a yi ƙoƙari a kiyaye waɗannan abubuwa. A wannan shiri zai kawo kamar zai ɗora ka bisa hanya ne. Za ka yi mamaki ka ce, to ashe da ni kaza da nake karanta nan ba daidai ba ne ba. Daga nan sai ka samu wani shauƙi na cewa bari ma ka yi ta in gyara. Sai ka je gaban malam, sai ka je sai ka karanta. Saboda akwai abin da ko da wasu ilimomi za ka iya zama koyar da kanka. Ƙur'ani ba ka iya duk abin ka ba ka iya koyar da Ƙur'ani. Shi dole sai malamai sun ce ba yiwuwa a koyi Ƙur'ani sai talaqqi, shine ka zauna gaban malami ko dai ya karanta ka karanta ya gyara maka, ko kuma ka karanta ya saurara ya gyara maka. So dole ne sai ka yi wannan a gaban malam sannan ka iya Ƙur'ani. Amma ka ce wai kai ka zauna gida ka buɗe Ƙur'ani, ka iya tada baki, ka san larabci, ka san haruffa, waye ka karanta Ƙur'ani? A'a. Saboda yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa koyar da sahabbai, su ma suka koyar da tabi'ai, to haka Ƙur'ani yake tahowa. Ba wanda ya isa ya canza wani abu a cikin shi. Saboda haka kai baka isa ka koyar da kanka ba, saboda in ka koyar da kanka sai ka haɗe shi wani abu, sai ka haɗe shi ba yanda aka saukar da shi. To shi yasa sai an je an zauna gaban malama sun koya. Wannan kamar yadda na ce so mun taɓi ne muke muna ɗan shajja'a mutane ne dan mutum ya gane cewa ashe ni ina ma da kuskure a karatu, to bari in tashi. To in ka je gaban malami sai Allah ya taimaka maka sai ka samu abu.
Kuma wannan zai ɗan ƙara taimaka ƙila inda mutum bai zo ba ya ɗan ƙara yawa yi maka shi guziri sannan.
Shine yauwa kuma wanda ke zuwa gaban malam ɗin ma wannan ma zai ƙara taimaka ga abin da yake samu gaban malam nan ma kuma sai ya ɗauka cewa wani malam ɗin ne yake karatu, yana karatu wurin shi.
Na'am. Sai karatu a wurin shi.
To kaga sai a haɗa. Amma cewa kawai ni ba zan je wurin malam ba, ina zaune ni zan koyar da kaina, ko kuma ka ce ka dogara da ƙila duk abin da za a yi nan, to gaskiya akwai naƙasu cikin karatu. Saboda akwai buƙatar kai ka karanta, malam ya ji ya saurara. Ta iya ka fahimci bayanin nan duk ka fahimta, amma da ka zo karanta kuma a samu matsala. Dama ilimi daban, practice daban.
Gaskiya shi sa muke ƙara ba da shaja'a mutum ya kira ɗin, ya kira ya karanta don a ji shi.
Yauwa, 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 ya kira ya karanta.
In akwai wani gyara sai a abun ga. Malam, ga lokaci yana ta kallon mu kuma Akwai masu sha'awar ma zuwa su zo majalisar nan, kamar yadda wa'ansu suke zuwa suna zauna, su ma suna sha'awar su zo su zauna.
Ya ma kalle.
Akwai kuma masu ganin cewa wani lokaci darasin da kai yanzu a la'alla he ka yi shi ne za su bibiye shi, kuma za su ƙara bibiyar ƙara abubuwan da ka fitar na hukunce-hukunce da ƙa'idoji da kuma gyare-gyare, suke son da zai yi a ƙara ba da dama in an zo darasi na gaba bayan an yi wannan, a ba da dama ga wanda zai karanta sabo da kuma wanda zai iya karanta wanda ya gabata. To ban san abin da malam zai ce ba akan wannan.
Wannan duk ba matsala ba ne ba. Wato abin da muke dai ƙoƙarin mu yi shi dan a sauƙaƙe abin, kuma ta yanda abin ba zai shiga wani lungun da kuma bai zamanto a samu fa'idar da ake so. Ko farko da muka ce ba za a karanta abin da ba nan muke karantawa ba, dalili shine saboda ƙila masu saurare da yawansu wani bai zo wurin ba, kuma za a ci lokaci ƙoƙarin bayani da gyaran wannan wurin. Wani shi cikin Ƙur'anin ma bai taɓa sanin wannan wurin. To wani ya kirawo ya karanta wurin. Kaga ƙila an ci lokacin da ga ainihin abin da aka karanta ɗin ana so a yi bayani kai, wancan abin kuma na wancan karatun na wancan ya cinye lokaci. To shine, amma wannan za mu diba mu gani. Na biyu, maganar a zo a saurara a nan majalisi, wannan ƙofa buɗe take. Muna nan a inda ake hidi, su masu gabatarwa za su yi bayani kan inda ake karatu. Kuma su ɓoye to za su bayyana, kuma ba ɓoyewa suka ba dai, su za su hidi ina muke zama muna karatun. Wanda ke so ya zo sai ya zo ya saurari abin da muke yi.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu duka-duka, a nan ne za mu tsaya da wannan shiri. A madadin shi malam wanda shi ne ya bayar da gudunmawa mafi tsoka wannan shiri ya kawo muku, da kuma gudunmawar a cibiyar Triple, sai kuma injiniyoyin wanda suka taimaka wannan shirin ya kawo muku, a Malam Hassan Kabar Iraduwa, Malam Husaini da Malam Muhammadu, da kuma shi babban injiniya namu Malam Umar Albashir, sai kuma ɗalibai da ke wannan wuri, dukan mu dai muna muku fatan alkhairi. Allah ya raya mu ya kai mu majalisi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.